إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Addini da Rayuwa. Yau insha Allahu taken shirin namu shine hassada mugun ciwo. Hassada mugun ciwo. Wato za mu tattauna akan matsalolin da hassada yake haifarwa da kuma shin wa menene hassada, ta yadda mutum zai iya gane shin yana cikin masu hassada ko baya cikin masu hassada, ta yadda za mu bayani akan ma'anan hassada da nau'ukan hassada da matakan hassada da hukuncin hassada da abubuwan da suke jawo hassada da kuma matsalolin da al'umma take faɗawa idan hassada ta yawa. Sannan kuma idan mutum an jarabce shi da hassada, wato ga matakan da zai bi domin ya kuɓuta daga wannan hassadar. Sannan shi wanda ake wa hassada shi kuma ga matakan da zai bi domin ya tsare kansa daga sharrin wato hassada. Sannan kuma za mu yi bayani akan yadda hassada ta fara a tarihi. To ƙarƙashin wannan, abin da ake kira ko ake nufi ko ake cewa hassada shine ka dinga guri ko kana fata cewa wata ni'ima da Allah ya yi wa wani, wannan ni'imar ta gushe. Sawa'un ni'ima ce ta ilimi, ko ni'ima ce ta kuɗi, ko ni'ima ce ta mulki, ko ni'ima ce ta lafiya, ko ta hazaƙa, ko ta kyau, ko ta ƙwazo, ko ta ƙoƙari, ko ta himma, ko ta wani hali mai kyau. Sai Allah i jarabce ka da musifar ba ka son ka ga wani cikin rufin asiri, ba ka son ka ga wani cikin sutura, ba ka son ka ga wani ma cikin lafiya. To wannan ciwon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ya halakar da al'umman da ta gabace mu, ya ce numa wannan ciwo ya gangaro cikinmu, wato ya gangaro cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ba a san su da hassada ba, amma ciwon ya gangaro cikin al'umma, mu ma muna fama da ciwon hassada. Kafin mu bayani akan ciwon hassadan nan, malamai sun mana ta'arifin akan ita hassada, wai mecece hassada ne, da meye da meye da meye mutum zai yi wanda za a ce wannan abin shine ma'anan hassada, ko shine abin da malamai suka ka dinga gurin wata ni'ima ta gushe daga wanda Allah ya masa wata ni'ima, ka zama kai ba ka son wannan ni'ima da Allah ya masa, wannan hikima ko hazaƙa ko ofis ko kaki ko mukami ko matsayi da Allah ya bashi, kai ba ka so. To tunda ba ka so, kana so Allah ya kawo wata musifa ko wani bala'i wanda zai shiga cikin takaici ko ya shiga damuwa, kai kuma ka koma gefe kai ta jin daɗi. To haka Malam Jurjani wato ya faɗi wannan magana wanda aka haiko ta cikin at-ta'arifat, littafinsa ne. Sannan akwai Malam Jahiz, ya ce abin da ake kira hassada shine mutum ya dinga jin raɗaɗi, ya dinga jin raɗaɗi, yana jin zogi, yana jin damuwa da abin da ya gani tare da waninsa na daraja Ko na falala ko ƙoƙari, ya dinga ƙoƙari kuma ya ga sai ya gusar da wannan abin da ɗan uwansa yake da shi. Yace to wannan hassada hali ne mummuna kuma tir da ita. Cikin Tahzibul Akhlaq, shafi na 34. Malam Mawardiyu shi kuma ya ce haƙiƙanin hassada shine jin tsananin damuwa akan alhairai da mutum ya gani wasu mutane masu daraja suna da shi. Cikin Adabud Duniya wa Din, shafi na 260, ya ce wannan shi ake kira hassada a ta'arifin Malam Almawardi. Malam kuma Almunawi ya ce abin da ake kira hassada shine gurin gushewar wata ni'ima daga wanda ya cancanci wannan ni'imar, ko kuma a zaluntar ma'abocin ni'ima ta hanyar gurin wannan ni'ima ta gushe ta dawo hannunka, kai mai hassada, ta dawo hannunka. To wannan wato shine ta'arifin da Malam Munawi ya yi ma abin da ake kira hassada. Malam Kafawiyu shi kuma ya ce abin da ake kira hassada shine ikhtilaful qalbi ala nasi li kasratil amwal wal amlaki, wato mutum ya dinga jin raɗaɗi da zogi da kuma raurawar zuciya akan mutane saboda ganin Allah ya ba su dukiya ko ya mallaka musu wasu abubuwa da wasu damammaki, to sai mutum ya dinga jin nauyi. Wancan a cikin At-Tawqif, shafi na 139 zuwa 140. Shi kuma akwai Alkulliyat, shi na Malam Kafawi, to anan ya faɗi wannan. Waɗannan malamai da muka lissafo guda shida, Malam Jurjani da Malam Jahiz da Malam Mawardi da Malam Munawi da Malam Kafawi da kuma Malam Arragib, shi ma ya ce abin da ake kira hassada, alhasadu tamanni zawala ni'imatin min mustahiqin laha. Ka dinga guri, kana fata, kana marmari, kana farin ciki cewa wani da Allah ya masa ni'ima kai baka so. Kuma sannan wa rubbama kana ma'a zalika sa'yun fi izalatiha, wataƙila ma kana wani aiki na ɓoye da ganin cewa ya faɗa wata musifa saboda wannan ni'ima da baka so. Wannan bayani na sai na cin wato shi ma a cikin Kulliyat na Kafawi da Adabud Duniya wa Din na Malam Mawardi. To waɗannan su ne manyan malamai da muka samo guda shida waɗanda suka yi ta'arifin abin da ake kira wato hassada: Malam Jurjani da Malam Jahiz da Malam Mawardi da Malam Munawi da Malam Kafawi da Malam Ragib. Duka waɗannan manyan malamai sun bayyana abin da ake kira wato hassada. Kun ga ashe kenan daga nan za mu gane a ce hassada wani bala'i ne, wani ciwo ne, wata musifa ce da take afkawa wa mutane kuma su samu kansu a cikin musifa. To wasu kuma sun fassara cewa ita hassada wato takan zo da matakai guda biyar. Mataki na farko shine gurin gushewar wata ni'ima da Allah ya ma wani, ka zama gurinka da fatanka wata ni'ima da ka gani tare da wani. Abin da ake kira ni'ima, duk wani abu da mutum yake wato jin daɗi da shi, kuɗi ne, mulki ne, ilimi ne, jin daɗi ne, mukami ne, kaki ne, kujera ce, wata dama ce, wata hikima ce ko basira Allah ya bashi, ko kyau, ko ƙoƙari, ko dagewa, ko farin jini, duka waɗannan duk ni'ima ce da za a iya maka hassada idan Allah ya baka ita. Da haka ya ce gurin gushewar ni'ima da wani yake da ita shine matakin farko na hassada a cikin matakanta guda biyar. Kawai ka dinga ji a ranka cewa kak kowa ya samu, kak kowa ya kai wani guri. Sannan na uku kanta, wato ta'arifin hassada shi muka fara da shi, mun ji ta'arifin hassada a wajen waɗancan manyan malamai guda shida. Sannan kuma nau'ukan hassada guda biyu ne, anwa'uhu guda biyu ne. Na ɗaya, ƙin wata ni'ima ta samu wani, ba ka son kowa ya samu komai. Wannan mugun ciwon da ba ka so kai ka ga kowa Ya ci gaba, ko da kwaɗanka ne ko matarka ne ko babanka ne, in kana da wannan ciwon, wani akan kowa, wani kuma ɗan ƙabilarsu ne, wani ɗan addininsu, wani ɗan ƙungiyarsu. Wani duk karatunka sai ya soke ka, sai ya yi gurin Allah ya sa ma a yi maka tambaya ka dabarbarce ka kasa ba da amsa. Shi nasa kuma ciwon kenan, baya son kowa ya samu wani abu ko ya ci gaba. To wannan shine wato dukin dangogin ni'ima ɗin. Bayan mun ji ta'arifinta, shine na farko kyamar da ƙin wata ni'ima ta samu wani. Sannan na biyu, akwai wanda shi dangin ni'imarsa shine shi baya so a ce wani ya fi shi. Kawai duk abin da zaka samu a duniyan nan bai dame shi ba, amma kakka kamo shi, kakka fi shi. Shi hasadarsa ta ka a kamo shi ne ko ka a fi shi. In dai ba za ka kamo shi ba, kowace irin kujera hau. In ba za ka kamo shi ba, kowane irin kuɗi sami. In ba za ka kamo shi ba, komai ma, amma abin da baya so a ce ka kamo shi. Shi hasadarsa ta kamo shi ne baya so a yi, ko baya so a wuce shi. Shi baya so a kamo shi, baya so a wuce shi. Shi kuma dangin hasadarsa kenan. Duk abin da za ka samu a duniya in dai bai kai nasa ba, to shi ba shi da wata damuwa, amma baya so ka kamo shi, baya so ka kai shi. To wannan shi kuma nasa hasada kenan. Shi kuma wani hasadarsa so yake ka zauna cikin musifa. Shi ba so yake ka samu ba. Ba ka da lafiya, to ka Allah ya sa ka warke. Ba ka da kuɗi, Allah ya sa ka zauna a talaka. Shi so yake ka zauna a musifa, ba so yake ka samu komai ba, ko ba so yake ka yi gaba ba, amma abin da yake so ka zauna a halin da kake ciki. A kowane hali kake, to zauna a haka. Ba ka da shi, to zauna a matsayin ba ka da shi. Shi daɗin da zai ji a ransa a ce ba ka da shi kuma ka zauna a ba ka da shi. Kana ciwo, baya so ka warke, baya son kai aure, baya son kai. In kai jahili ne, yana son ka ci gaba da zama a matsayin jahili. In kai mara lafiya ne, yana so ka ci gaba da zama a matsayin mara lafiya. In kai kana cikin talauci, yana son ka zauna a cikin talaucin. Shi kawai baka yana son wanzuwarka ne a cikin musifa. Shi kuma nasa nau'in hasada kenan. Kun ga ashe hasadan nau'i nau'i ne. Shi kuma wani wato abin da yake so a nasa nau'in hasadar shine yana gurin wata ni'ima da Allah ya yi ma wani, wannan ni'imar ta gushe, wato ta fashe kowa ya rasa. Shi kuma wani nau'in hasadarsa yana guri ni'iman ta guso daga gurinka ta dawo gurinsa. Wato so yake ni'imar ta dawo gurinsa, kai ka rasa shi ya samu. Wato in ilimi gare ka, shi ya samu ilimin, kai ka dawo jahili, ko ya fi ka, ko ya kamo ka, ko ya wuce ka. In ya kamo ka ko ya wuce ka, to shi kaga shi hasadarsa shi a ƙasa yake. Hasadar da yake ma ba zai daina ma hasada ba sai ranar da ya kamo ka ko ya wuce ka. Shi kuma wancan hasadar shi kuma a sama yake, hasadar da yake ka a kamo shi ko a wuce shi. Shi kuma wancan so ne baya kwata-kwata ba ma ya son ka samu komai ma, ka samu kawai ka zauna a cikin musifar da kake ciki, ka zauna a cikin bala'in da kake ciki. Wannan shi ma nau'i ne na hassada. To akwai kuma wanda shi baya son ni'imar ka ta gushe. Allah ya baka ilimi ko mulki ko kuɗi ko kyau ko basira ko hikima ko kujera ko mukami ko kaki ko matsayi ko wata daraja ko wata fasaha ko wani kyau ko wata, to ka zauna a yadda kake. Amma yana son irin wannan. In bai samu irin wannan ba, to sai fara jin haushin naka. Shi abin da yake so a bashi irin naka. In ya samu irin naka za a zauna lafiya. Shi kuma wancan hasadarsa kakka kamo shi. Shi kuma wancan hasadarsa sai ya kamo ka. Shi kuma wannan hasadarsa shi yake da abin, amma kai da baka da shi yana maka hasadar kakka samu. Wato wannan hasadar daga mai shi ne zuwa mara shi. Yana da abin kuma yana maka hasadar in ya ga ka bi hanyar da za ka zo ka kamo shi ko ka samu irin abin da ya samu, sai ya dinga maka zagon ƙasa don kakka samu irin abin da ya samu, ko kakka kai irin kujerar da ya kai, ko kada ka kai irin matsayin da ya kai. Wannan shi ne wani nau'i ne shi kuma na ciwo, shi ma a cikin nau'in hasada. Shi kuma akwai wanda hasadarsa ma malamai suka ce wannan hasadarsa ba ta da wani illa. To wace irin hasada ce ba ta da illa, ya ku malamai? Suka ce hasada shi ne ɗaga hannu yake ce, ya Allah, ka ba wa ni kuɗi, ni ma ka bani irin kuɗinsa, ka dawo mammar da nasa, ka bani irinsa. Ka ba wani ilimi, yana amfani da shi ta hanyar da ta dace, ni ma ka bani, ni ma ka sa amfani da shi ta hanyar da ta dace.
So da haka shi baya gurin naka ya gushe, baya gurin a ƙwace naka a bashi, amma yana fata ya samu ni'ima irin taka ba tare da taka ta samu matsala ba, ba tare da ka rasa taka ba, ba tare da taka ta gushe ba, ba kuma tare da ya ɓaran ma da taka ba. Wannan an kira shi hassada ne a cikin babin wato suna, amma aka duba haƙiƙa wannan guri ne, ba hassada ba ce, domin shi yana fatan ne ya zama irinka, amma ba tare da kai ka cutu ba. Allah sarki, wane yana da kuɗi yana abin alheri, Allah sa in samu kuɗi ne abin alheri. Kaga wane yana da ilimi, Allah sa ni ma in samu ilimi irin nasa, kuma ni ma Allah ya bashi Qur'ani, Allah bani Qur'ani irin nasa. Allah ya bashi basira da hikima da hazaƙa da ƙwazo da jajircewa da haƙuri da juriya, Allah ka bani irin waɗannan halayen nima na jurewa. Ka wane yana da farin jini, Allah ka sa nima wato na samu farin jini irin nasa ba tare da nasa ya shiga matsala ba. To wannan kaɗai a cikin nau'in hassada shine wanda malamai suka ce in mutum an jarabce shi da irin wannan hassadar na sai ya zama kowa, kowa ya ga yana wani abu shi ma sai ya dage ya zama, amma ba wai yana gurin waccan ni'imar da ya gani a tare da wani yana son ta gushe ko ta ƙare ba. To wannan dangogin wato hassada kenan da muka lissafa guda shida. Za mu sake maimaita su. Hassada ta farko shine ka dinga gurin ni'imar da Allah ya yi wa wani ya rasa ta ko da kai baka samu ba. Wato shi mai wannan hassadar baya son ya ganka cikin alheri, kuma ba so yake shi ya samu wannan irin alherin ba, a'a, tunda ba shi da shi ko yana da shi to kai ka samu. Mai hassada ta biyu shine wanda yake so wannan damar taka da yake maka hassada a kanta, ko ta kujera ko ta kuɗi ko ta mulki ko ta waye, ta ƙwatu daga hannunka ta dawo hannunsa. Shin aka yi masa haka an faranta masa, an raba ka da ita, an dawo da ita hannunsa. Sai kuma wanda yake gurin shi hassadarsa na uku, baya so ka kamo shi ko ka wuce shi. In dai za ka tsaya a nan inda kake, yana da miliyan 1000 kana da 800, ba shi da matsala da kai. Amma in ka je nan, ko kuma yana da ilimi kana da shi, amma baya son a ce ka kamo shi, ko baya son ka shahara irinsa, ko ka zo daidai da shi, ko ka wuce shi. To wannan shi hassadarsa kamo shi ne baya son a yi ko a wuce shi. Shi kuma wannan hassadarsa na huɗu, shi kuma sai ya kamo ka zai daina maka hassada. Shi wancan a saman ka yake, hassadar da yake maka kana ƙasa shine kada ka zo kusa da shi ko ka kamo shi. Shi kuma wannan yana ƙasa ne, hassadarsa ba zai daina maka hassada akan abin da Allah ya baka ba sai ranar da ya samu irinsa ko ya samu sama da shi. Shine na huɗu. Shi kuma wannan na biyar, hassadarsa ka zauna cikin bala'i. Hassadarsa kai baka da shi, shi ba shi da shi, ko shi yana da shi kai baka da shi. To abin da baka da shin nan ya fi so ka zauna a rashi. In baka da lafiya yana maka hassada kakka warke. In baka da kuɗi yana maka hassada ka ji gaba da zama mutsiyaci. In kana ko kurkuku ka shiga so yake ka zauna a ciki kakka fito. In baka da aure so yake ka zauna haka nan gumurzinka, kai ta gumurzar tabar maka da katifa ka, shi ba abin da ya dame shi, in dai ka zauna a haka shi an masa. Wato wanzuwar zaman mutum a cikin tashin hankali, wannan shi ne wa nau'i na hasada. To ta shida kuma wacce muka ce ita ce mai sauƙi, wato kana gurin ka zama wani, amma ba kana masa hassada shi ya rasa damarsa ko ya rasa iyakarsa ko ya rasa wannan abin da kake masa ba. A kana son ka samu daidai da shi a komai yake da shi, kana son ka kai irin wannan, amma fa baka gurin nasa ni'imar ta gushe ko kuma ta kau. To yanzu mun ji ta'arifin hassada a wajen waɗannan manyan malamai da muka karanto guda shida: Malam Jurjani, Malam Jahiz, Malam Mawardi, Malam Munawi, Malam Kafawi da Malam Ragib. Allah ya saka musu da alheri. Sun mana ta'arifin mai hassada. Yanzu ko mun ji maratib, wato kashe-kashe da hawa-hawa na wato ita kanta wato hassada ɗin. To sai kuma hukuncin hassada. Mai hukuncin yin hassada? Hukuncin yin hassada, haramun ne mutum ya zama mai hassada. Hassada haramun ce, wato ka zama mai hassada ka aikata haramun. Saboda hadisin Anas ɗan Malik wanda Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku dinga nuna wa juna ƙiyayya, kada ku dinga wa juna hassada, kada ku dinga ba wa juna baya, ma'ana gaba ta shiga tsakani har ta kai ba a gaisawa, ba a wato ga maciji.
Ku kasance bayan Allah ‘yan uwa. Baya halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi har sama da kwana 3. To wannan hadisi in ka kalle shi za ka ga ya ce wala tuhasidu, kar ku yi hassada. Sannan akwai ayoyin Alƙur'ani waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin hassada a cikin Alƙur'ani a gurare uku. Na ɗaya, Suratul Baƙara aya ta 109, da Allah ta'ala ya ce hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana wadda kathirun min ahlil kitabi. Wato da yawa daga cikin ma'abota littafi sun yi gurin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, su mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Sai Allah ce hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, hasada ce daga cikin ransu bayan gaskiya ta bayyana a gare su. Fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kun ga a nan Allah ya siffanta Yahudu da hassada da suke wa musulmi da kuma gurin cewa musulmi, tunda su musulmi ne, suna gurin cewa su dawo da su kafirai bayan sun yi imani saboda ciwon hassada da suke wa musulmi. Sannan guri na biyu inda Allah ta'ala ya magana akan wato amlahum nasibun minal mulki fa izal la yu'tuna nasa naqira am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Wannan a cikin Suratul Nisa aya ta 51 zuwa aya ta 54. Allah ta'ala ce ko suna wa mutane hassada a bisa abin da Allah ya ba su na falala. Hakika mun ba wa family ɗin Annabi Ibrahim littafi da hikima ko mun ba su mulki mai girma. Allah ya ce am yahsudunan nasa, ko suna wa mutane hassada. Anan an fassara hassadar da Yahudu suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan annabta da Allah ya bashi kuma ya cike annabawa da shi, kuma ya zama shine mafi girma, mafi daraja, mafi ƙasaita a cikin annabawa baki ɗaya. Sannan a dai cikin Suratul Baqara nan ma Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani ko a cikin Suratul Fatahi ne, cikin Suratul Fatahi aya ta 15, wanda aya a sura ce wato madaniya, suke cewa fa sayquluna bal tahsuduna na bal kanu la yafqahuna illa qalila sayqulu mukhallafuna idzan talaqtum ila maghanima. Waɗanda suka yi jinkiri ga barin fita yaƙi za su ce idan kuka tafi wajen yaƙin da za a samu ganima don ku karɓo wannan ganima, za su ce ku ƙyale mu mu bi ku. Suna son su musanya maganar Allah, ka ce ba za ku bi mu ba. Haka Allah ta'ala ya faɗa gabanin wato wannan lokacin. Za su ce ai kuna mana hassada ne. Allah ya ce ba su kasance suna fahimta ba sai kaɗan. Sannan sai a cikin Suratul Falaq inda Allah ta'ala ya ce mu nemi tsari daga abubuwa da dama. Na ƙarshe sai aka ce wa min sharri hasidin iza hasada, daga sharrin mai hassada idan ya yi hassada. Kenan idan mutum ya ƙi yin hassada ya danne ta, yana da jin abin a ransa amma ya danne. Za mu faɗa abubuwan da ake danne hassada da su yadda ba za ta cuce ka ba, ta cuci wanda za ka yi wa ba. Abubuwan da suke kawo yanzu sai hukuncin hassada. Mun ji hukuncin yin hassada haramun ne, kuma mun ji Alƙur'ani inda ya mana bayanin hassada a gurare har guda huɗu da aka yi maganan wato hassada. Sai kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wadh-dhanna, na ja kunnen ku ku daina bin zato, fa inna dhanna akdhabul hadith, domin zace-zace shine mafi ƙaryar labari. Wala tahassasu, kada ku dinga wa mutum laɓe, kana laɓewa ka ji maganarsa ko ka ga me yake yi. Wala tajassasu, kada ku dinga bin diddigin mutane. Wala tanafasu, kada ku dinga wato gasa ta rigingimu. Yanzu kwanan nan za a shigo da wata gasa Najeriya, gwasan mari. Turawa yanzu saboda sun bugu sun sha ƙwaya, sun rasa me zai musu daɗi a duniyan nan, ga wutar lantarki, ga kyawawan tituna, ga kyale-kyale, ga ba ɗauke musu wuta, amma saboda ba imani duk waɗannan abubuwan bai sa hankalinsu ya kwanta ba. Suke ta ƙirƙiro wasanni iri-iri da zai ɗauke musu damuwa. To yanzu an fito da gasar shaɗin turawa. Su shaɗin turawa ƙato ne zai sa fulawa a hannunsa ya daddage, ya daddage, ya daddage, ya zabgawa wani mari. Sai lafari ya duba ya ga alƙalin gasar ya ga wani irin marin nan da aka yi masa ya gigita shi.
Shi ma sai a shirya wancan, shi ma ya zo ya zabga masa mari. To yanzu ana yi a Turai, yanzu an ce za a kawo Najeriya. Kuma ga waɗanda za su shiga gasan mari. Mun san dai a Musulunci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ko da zaka daki mutum kakka dake shi. Muna ta fama da ƴan uwanmu Fulani da suke shaɗi, suke ta zabga mutane sanda. Ga wani kuma yanzu shi kuma ya kama wani sabon shaɗi na Turawa, shine na zabgawa juna mari. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana waɗannan abubuwa, yace wala tanafasu wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Kada ku yi wa juna hassada, ka ku dinga nuna juna ƙiyayya, kada ku dinga nuna wato juyawa juna baya, ku kasance ‘yan uwan Allah bayi. Sannan ce dabba ilaikun da'ul umami, ciwon da ya halakar da wata al'umma ya rarrafo, dabba ya rarrafo cikinku. Alhasadu wal baghda'u, shine hassada da ƙiyayya. Hiyal halika, ita ce ma'askiya, wanzamiya. La aqulu tahliqu sha'ara, ita wannan wanzamiya ba wai tana askewa mutum gashin kai bane, walakin tahliqu dina, ma'askiya ce da take askewa mutum addini. Yadda zaka kirawo wanzami ya zo ya maka aski ya cire maka suma, ita wannan hassada ita ko ma'askiya ce da take askewa mutum addini. Yadda ake karkaɗe mutum suma, haka take karkaɗe mutum addini. Wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Na rantse muku da girman Allah wanda rayuwata take hannunsa, ba za ku yi imani ba, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, kuma ba za ku samu wato cikakken imani ba sai kuna son juna. Afala unabbi'ukum bima yuthbitu zakum lakum, in gaya muku abin da zai tabbatar muku da wato wannan imanin da ‘yan uwantakar. Yace afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Akwai kuma hadisi yace la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu, mutane ba za su gushe ba suna cikin alheri mutukar ba sa hasada. In kowa zai zama yana jin haushin ɗan uwansa, to ba abin da za a samu ci gaba, musifa za ta yi yawa saboda bala'in da ya yawa. An ruwaito daga Mu'awiya, Allah ya yarda da shi, yana cewa laysa fi khisali sharri a adalu min al-hasad. A duk ɗabi'o'in sharri babu abin da ya kai hassada. Yace hassada ya qatulul hasida qabla an yasila ila al-mahsud. Ita kanta hassada tana kashe mai yin hassadar kafin ta kai ga wanda ake wa hassadar. Dan da yawa mutane sun mutu fa, an yi jana'izar su, amma ba a san hassada da suke ma wani akan wata ni'ima ce yasa suka faɗi, suka haɗi zuciya, suka mutu ba. Sannan ya cewa kullum nasu aqdiru ala ridahu, kowane mutum zan iya gamsar da shi illa hasida ni'imatin, wanda kadai ba za ka iya gamsar da shi ku shirya ba shine wanda yake maka hassada akan wata ni'ima da Allah ya maka. Wannan kan ba za a shirya ba. Fa innahu la yurdihi illa zawaluha, domin shi ba abin da yake so a duniya irin ya ga wannan ni'ima da Allah ya maka ta gushe. Kullul adawati qad turja imatatuha illa adawata man adaka an hasadi. Wai duk wata gaba a duniya ana fatan wata ran a shirya, sai wanda yake maka adawa saboda wata ni'ima da Allah ya maka. To shi fa ba zai shirya da kai ba sai ranar da ya ga ka faɗa wata musifa. A cikin Alhiya na al-Imam Ghazali aka hakaito waccan magana. Sannan Sayyidina Umar yana cewa ma kana ni'matullahi ala ahadin illa wa jahalaha hasidan. To kai ice babu wata ni'ima da Allah zai ma wani sai ya jarabci wani da rashin san wannan. Duk abin da Allah zai baka ko a cikin gidanku, ai ga ƴan uwan Annabi Yusufa sun isa misali. Ai ɗan uwansu ne, ubansu ɗaya, ‘ya'ya 12 maza Annabi Yaquba ya haifa, ɗaya daga ciki kuma Allah ya ɗauka ya ba daraja, shi ne Annabi Yusufa. Kaga caye la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kada ka kuskura ka gaya wa ‘yan uwanka wannan ni'imar da Allah ya maka cewa inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wannan abin da ka gani cewa kaga taurari 11, kaga wata da rana suna maka sujjada, alama ce ta ɗaukaka. 11 nan ‘yan uwanka ne, wata da ranar nan babanka ne da babarka, za ka wuce kowa a zamaninka. To in ‘yan uwanka suka samu wannan labari cewa an yi ishara akan darajar da za a baka, za ka ɗanɗana kuɗarka, da haka kaka gaya musu. To in har Ba a fa samu ba fa. Su hassadar ‘yan uwa Annabi Yusuf ba fa ya fa zama ba ne, kafin ya zama ne suke son sai sun hana zaman. Me suka ce? Sai ce fa yakidu laka kaida. Kun ga anan ne aka samu kaidun rijali da kaidun nisa'i da kaidun shaidani. Kaidun rijali, fa yakidu laka kaida. Menene kaidun rijali? Uqtulu Yusufa. Wato idan maza suna maka hassada su ca za su yi a kashe ka. Shi kuma kaidun nisa'i, su kuma su jefa ka cikin matsala. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun minal jahilin. Shi kuma kaidu shaitani kana da'ifa, faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida shaytani kana da'ifa. To wanda yafi kowa shirin kaidi mai ƙarfi wanda ba za a fita ba in yana maka shi shine Allah. Kazalika kidina li Yusuf innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhin ruwaida. Shi Allah sai ka kullo naka sai ya kulla maka abin da zai ware nakan ya lalata nakan. Saboda haka kun ga anan yake cewa Sayyidina Umar yace duk wata ni'ima da Allah ya maka sai ka samu mahassada waɗanda za su dinga gurin Allah ya matar da wannan. Abu Darda yana cewa ma aksara abdun zikiral mauti illa qalla farahuhu wa qalla hasaduhu. Yace mutum ba zai yawaita ambatan mutuwa ba sai ya rage farin jini, sai ya rage farin ciki, sai kuma ya rage hasada. Mutumin da yake tunanin lahira, hasada ba za ta yi masa yawa ba. Dama hasada mafi yawa akan abin duniya ne. To wanda yake tuna Allah, yake tuna lahira, yake tuna gamuwa da Allah, ba zai yawaita hasada ba. Alhassan yake cewa ya bina Adam lima tahasudu akhaka, ya kai dan Adam, me yasa kake wa dan uwanka hasada? Fa in kana allazi atahu li karamati alai, idan abin da Allah ya bashi saboda yana son sa ne, to dan me kake yi wa wanda Allah yake so hasada? Idan ku Allah ya bashi abin ne dan baya son sa, to me zaka tsaya kana yin hasada akan wanda mako masa wuta? Wato Malam Hassan ya wayan mana da kai cewa duk abin da ka gani da mutum a duniya, Allah ya bashi ne dan ɗayan biyu, ko dan yana son sa ko dan baya son sa. To ne zaka wa hasada a ciki? Idan Allah ya bashi ne dan yana son sa, kace kuma zaka yi rigima da Allah saboda ya ba wani, to kaga ka ɗauko rigima da tafi ƙarfinka. Na farko dai kaga ba za ka sa Allah ya fasa abu dan ka ba kai baka so ba. Sannan na biyu, kai baka isa ka sa Allah ya fasa abin da ya niya ba. Sannan na uku, ka shiga rigima ne da wanda ya bayar ba wanda aka ba ba. Idan mutum yana hassadan an ba wani wani abu, to hassadar da wanda ya bayar yake yi, wato rigimarsa da Allah ne. Allah ne ya yi abu. Kaga irin hassadar Iblis kenan. Iblis da Allah ya ɗaga annabi Adam ya ba shi daraja, ya ce duk mala'iku su faɗi su yi masa sujjada. Mai Iblis ya ce? Ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Sai ya ce ai ni na fi shi. Wai shedan ne zai gaya ma Allah ya fi wani, ba Allah ne zai ce ga wanda ya fi wani ba. To amma shi saboda yana hassada wa annabi Adam sai ya ce a asjudu liman khalaqata tina, yanzu na yi sujjada ga wanda ka halitta daga taɓo. A ra'aitaka hazal lazi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtani kanna dhurriyyatahu illa qalila. Ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tinin. Yayi ta rigima cewa shi ba zai yadda annabi Adam ya wuce shi ba, tare da kuma Allah ne ya wutar da annabi Adam din ya fi shi. Akan wannan Allah ya tsine masa albarka, kuma akan wannan bai nemi afuwa ba, bai nemi gafara ba, yace ya yarda da tsinuwar, amma yana so a jinkirta masa zuwa ranar alkiyama dan ya halaka mu. To in ka duba hassadar da ɗan Adam suka fara yi a duniya, ‘ya'yan annabi Adam da Ƙabila da Habila, watalu alaihim na abnai Adam bil haqq iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Kenan saban farko da aka fara yi a sama hasada ce, saban farko da aka fara yi a ƙasa hasada ce. Abin da ya sa Yahudu suka ƙi karɓar musulunci daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama hasada ce. Abin da ya sa Qurayshawa suka ƙi karɓar addini daga Annabi hasada ce. An tambayi Abu Jahil, wa kai mai rigima ka da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ya ce to ai da ƙabilan mu da ƙabilar su muna gasa, muna tsere, su zo na ɗaya mu zo na ɗaya, su zo na ɗaya mu zo na ɗaya, sai da muka yi kunnen doki sai suka ce ga annabi a cikinsu, to ya za mu kamo su? Yace wallahi ba zan bi ba.
Kaji dalilin Abu Jahil, wai ana tsere da kabilarsu da Banu Hashim, ana ta tsere, an zo gidan Annabi Ishaqa, yau kuma sai ya ɗauka a gidan Annabi Isma'ila, wallahi ba za mu bi ba, sai dai a dawo da shi ɓangaren mu. Kai wani ma hasada sa caye shi annabi ne baya so a canzawa annabin, aka canza annabi zai bi. Laula nuzila hadhal qur'anu ala rajulin. Demokuraɗiyya ake yi da za ku ce ga wanda kuke so? Shi Allah bai da iko ce ga wanda yake so abu, sai ku kun zaɓa da kanku. To me yake jawo hassada? Akwai abubuwa guda takwas da malamai suka lissafa waɗanda su suke jawo hassada. Na ɗaya, ƙiyayya da gaba da hikidi. Wani idan yana da wannan ciwon mai ƙiyayya, mai gaba, mai hikidi, to kowa baya son ka ci gaba, tunda maƙiyi maƙiya zai so maƙiyinsa ya ci gaba. Sannan kuma girma da ɗaukaka, kuna tafiya da mutum. Shi yasa kaga hassada an fi yin ta a abokan sana'a iri ɗaya. Yanzu malamai sun fi hassada tsakaninsu. Malami ya fi hassada a tsakanin malamai, ake samun hassada, wannan malami ba son wancan malami, wancan malami ba son wancan malami, wancan malami ba son wancan malami ya zo, ba son wancan malami a ji maganarsa ko a gan shi ko a kaza. Hassada malamai kenan. A kwana ana jifa, ana makaru, Allah Allah tuf, Allah Allah tuf. Wani haka zai kwana bai ce Allah ya maka gafara ko ya masa rahama ko ji kansa ba, yana tofe kafar wani kada ya gaba, ko yana tofe bakinsa ya zama mai in'ina, in yana karatu ba a ganewa, ko yana tsakar tilawa ya makale. Hasadar gardawa, hasadar malaman fiqihu, hasadar malaman hadisi, hasadar malamai. Kowane fanni shi ma a ciki akwai in ka shiga jami'a, yan boko, in ka ga bala'in hasadar da ake tsakanin department department da ƙungiyoyi da rigingimu, abin kare ba zai ci ba. Haka in ka shiga cikin ma'aikata, kaga bala'in hasada. Ka yan wasan kwaikwayo na ga su ma akwai nasu, wannan wancan ta shahara, wani ya shahara, ana ta yi. Yan bal ma in ka shiga su ma akwai nasu. In ka shiga yan kasuwa, wane ya ɗago, wane zai tashi, to su ma akwai nasu hasada. In ka shiga yan siyasa ko nan ne wato kwandon hasada din, akwai su ma nasu hasadar. In ka shiga yan kasuwa, in ka shiga mata kuwa, wai wata take gaya min, tace da Allah ya mata kyau, sai wasu mata suka haɗu suka yi mata bille. Su biyar ne a gidan, kullum za a zo zance sai a ce a sallama da wancan, sai a sallama da ita sau 10 ba. Suka ce to wallahi mun gano kyan fuskar nan taki ne. Suka danne ta da ƙarfin tsiya, suka yi mata bille guda uku, suka ce ma ga wanda zai ƙara sallama ya ce yana son ki. So hasadar su kenan, cewa su biyar, ita tana ta samun samari, su ba sa samun samari, to bari su yi mata dameji. Suka yi mata zane a fuska yadda za a ga muninta, a daina zuwa ana sallama da ita. To wani hasada ta ɗalibai ne, har ƙananan yara sai ka ga sun koyi hasada. Yanzu akwai wani yaro da yake zuwa na ɗaya, yara suka tare suka ce billa in ka ƙara zuwa na ɗaya sai mun ma duka, kullum a ce kai ne na ɗaya. Suka gaggaura masa mari, ka ƙara zuwa na ɗaya. To kaga yan yara ma yanzu su ma sun koyi hasada daga manya. Mata kuwa dama nan gidan hasada kenan, da ƙyashi da hasada da kishi ma wata ran sai ya juye koma hasada. To wannan yana ciki. Sannan son shugabanci da neman girma, wannan sababin daga wanda ake wa hasadan ne, shi ya samu wannan damar, da haka sai ya jawo, tunda ya samu shugabanci, ya samu girma, sai mahasada su yawa, masu yi masa hasada su yawa. Sannan akwai son duniya daga wanda yake hasada ne wannan shi kuma. Idan wato yana da bala'in son duniya, sai ga kai ka samu, shi kuma yana ta nema bai samu ba, to sai ya saka a gaba. Shi sa wani masu hikima yake cewa man radiya bi qada'illahi ta'ala lam yusqitu ahadun. Wanda duk yadda da hukuncin Allah, to ba zai ƙara jin haushin kowa ba, domin ya san haka Allah yayi. Wa man qana bi ata'ihi, wanda i wadatu da kyautar Allah, lam yadkhulhu hasadun, hasada ba za ta shige shi ba. Wato kenan abu biyu: in ka yadda Allah shi yake bayarwa, to ba za ka zo kai ta ɓacin rai akan wasu ba. In kuma ka wadatu da kai ma abin da Allah ya baka, ba za ka zo kana wa wani hasada ba. Wasu malaman balaga yake cewa annasu hasidun wa mahsudun wa likulli ni'matin hasudun. Yace mutane ɗayan biyu ne, ko kana hasada ko ana ma hasada. Da haka ka auna kanka, kai hasada kake ko kai ake wa hasada. Yace kowace ni'ima akwai mai mata hasada. Wani ba'dul udaba yake cewa ma ra'aitu zaliman ashbah bi mazlumin min al-hasudi. Yace ban taba ganin wanda shine macuci ba amma kuma shi yake cutar kansa ba irin mai hasada. Yace nafasun da'imun, kullum a cikin numfarfashi yake na damuwa. Wa hammun lazimin, kullum a cikin damuwa yake. Wa qalbun ha'imun, kullum zuciyarsa a ruɗe take.
To shi ne wani yake cewa innal hasuda zaluma fi karbin ya khaluhu man yarahu mazluma. Wato wanda yake cikin hassada shi azzalimi ne, yana cikin baƙin ciki, amma wani yana ga cewa kamar shi ne wato ake zalunta, saboda ya bushe, ya rame, ya shiga damuwa. Kai kana can kana ta harkokin ga salamu alai jama'a alhamdulillah, ma shi yana can zai mutu. Wani ma kai ka kashe shi ba baka sani ba, ba wai ka je ka caka masa wuka bane, ni'imar da Allah ya maka ce ta kashe shi, kuma kai ne zaka je ka yi masa sallama, amma ni'imar da Allah ya maka ce ta kashe shi. To shine yake cewa ya hasidan li ala ni'imati atadari alaman asa'atal adab. Wani ya ce ya kai mai mun hassada akan ni'imar da Allah ya mun, ka san ko wanda kake munanawa ladabi, asa'ata alallahi fi hukumihi, kana wato munanawa ne ga Allah cikin hukuncinsa, li'annaka lam tarda li bima wahab, domin baka yadda da abin da Allah ya bani ba. Fa akhazaka rabbi bi an zadani, to Allah ya ƙara maka ƙasƙanci da ya ƙara min, wa sadda alaika wujuhat talab, kai kuma ya toshe maka ƙofa ka je ka nemi naka. Wani kuma ce jamil aduwaka masada'ata, kayi mujamala da maƙiyinka daidai gwargwado, fa innahu bi rifqi yutma'u fi salahil fasidi, domin wai da tausasawa ake tsammanin mai mummunan abu zai iya gyaruwa. Wazir hasudaka mastada'ata, kuma ka guji ka nisanci mai maka hasada daidai gwargwado, fa innahu in nimta anhu falaysa anka biraqidi, wato shi ba zai bacci ba, kullun yana nan yana ta addu'a, yana ta neman musifar da za ta faɗa maka. Innal hasuda wa in ra'aka tawaddudan minhu adarru min al aduwil haqidi, ice shi mai hasada in ya ganka wato kana neman ka kyautata masa, to shi shine mafi cutarwa daga maƙiyi mai mugun nufi. Wala rubbama radiyal adu izara amin kal jamila fasara gaira mu'anid, ice da yawa mai ƙinka zai iya canza ra'ayi in ka kyautata masa. Shi ko mai hasada kana bashi ne yana ƙara jin haushinka, wato har yanzu dai bashin ake. Wanda yake maka hasada fa zaka iya samun miliyan 1 ka bashi miliyan 1 ya ce Allah, Allah ya isa, yanzu ni a ce ban samu miliyan 1 ba sai wane ne zai ɗauki miliyan 1 bani. Waridal hasudi zawalu ni'matika allati utitaha min tarifin aw talidi, yace abin da zai gamsar da mai hasada shine ka rasa ni'imar da Allah ya baka ka dawo cikin musifa, to shi shine abin da zai ji daɗi, dan ka bashi shi ba faranta masa kai ba. Fasbir ala ghaizil hasudi, yace ka yi haƙuri bisa fushin mai hasada, fanaruhu tarmi hashahu bil azabil khalidi, domin wutarsa tana jifan kayan cikinsa da azaba ta dindindin. Wani yace wa inni la arhamu hasidi, yace ni wallahi ina ma tausayi mai mun hasada, min har ma dammat suduruhum min al awgari, saboda musifar da suke ji a cikin kirjinsu tausaya musu nake yi ma. Nazaru sani Allahi bi fa uyunuhum fi jannatin wa qulubuhum fin nari, yace sun duba abin da Allah ya aikata a gare ni, yace idan dunansu kamar suna cikin aljanna amma zukatansu suna cikin wuta, saboda irin musifar da suka dora kansu. Akwai wanda yake cewa azil hasadal husad anni bi kaftihim fa anta allazi sayyartuhum liya husada, yace wai ka gusu ka ƙara min ni'ima, ka ƙara min kuɗi, ka ƙara min wadata, ka ƙara min lafiya, ka gusar da hasada masu yi min hasada, domin kai ka jawo suke min hasada ɗin. To wannan duka bayanai ne a zube da kuma a waƙe daga manyan malamai waɗanda suke bayyana mana illolin da hasada take da shi. To sannan akwai kuma girman kai, wanda shi kuma daga wanda ake hasada ɗin ne. Wata ran kana mutane girman kai kawai sai kai kawai su dinga ma fatan abin da Allah ya maka ma bari ya gushe. Sannan akwai kuma tsananin zalunci da kuma yawan cutar da bayi, wannan shi ma daga wanda ake hasadan ne, sai mutane su dinga ma hasada. Sannan akwai mujawara, in kuna sana'a iri ɗaya kuna makota, wani zai ga duk abin da wani zai samu a nesa babu ruwansa, amma tunda kun taso tare kun yi abota tare, ya zaka zo ka fi shi? Wata hasada ta ɗaki ɗaya ce, wata hasada ta ciki ɗaya ce, wata hasada ta gida ɗaya ce, wata hasada ta ƙabila ɗaya ce, wata ƙungiya ɗaya ce, wata ta gari ɗaya ce, wata ta jam'iyya ɗaya ce, wata ta sana'a ɗaya ce, wata ta aiki ɗaya ce, wata ta wajen zaman guri ɗaya ce, wata ta jinsi ne. Haka kawai mata su dinga wa maza hassada dan me yasa suka zama maza, su ma sun kamo maza. Wasu mazan kuma kawai su juye su ma su ce suna mata hassada Akwai wanda ma ya je biya kuɗi wai a mai da shi mace, shi ya gaji da zama namiji, yana mata hassada da suka zama mata, wai a mai da shi mace. Oh, inna lillahi raji'un. Wato dan adam in ya lalace ba abin da baya yi. Saboda haka wannan shi ma dangogi ne na hassada. Mai hassada yana fito na fito ne da ƙaddarar Allah subhanahu wa ta'ala, da haka shi yasa kullum a cikin azaba yake. Mai hassada yana fito na fito ne da wato abubuwan da Allah ta'ala ya ƙaddara zai faru. Sannan mai hassada ya yi kama da mushrikai. Mai hassada wato soja ne daga cikin sojojin Iblis. Sannan mai hassada ba shi da siffa ta muminai. Mai hassada ana masa azaba a lahira. Mai hassada wato ni'imomin da Allah ta'ala ya masa na duk za su tafi zuwa ga wanda yake wa hassada. Sannan mai hassada kullum a cikin bakin ciki yake da ɓacin rai. Mai hassada yana wato jawo wa kansa saukar bala'i kullum. Sannan duk wani wato rashin nutsuwa yana kan mai hassada. Sannan mai hassada ma yana iya kashe kansa. Waɗanda su ne abubuwa guda 10 da aka faɗa waɗanda mai hassada zai iya wato faɗawa ciki. Malam Ibnul Qayyim ya kawo wasu abubuwa guda 10 wanda da su za mu rufe, wanda ya ce idan mutum ya riƙe su wato Allah zai tunkuɗe masa sharrin mai hassada. Na ɗaya ce wa yandafi'u sharrul hasidi anil masudi bi asharati asbab. Wato wanda yake maka hassada zaka iya tunkuɗe wannan hassada tasa ta fuskoki guda 10. Su ne Malam Ibn Qayyim ya kawo, wanda ya kawo na farko shine neman tsari. Wato ka nemi tsari daga sharrin hassadarsa, ka dinga karanta wa min sharri hasidin iza hasada. Na biyu, ka zama mai tsoron Allah wajen kiyaye umarnin Allah, yi na yi bari na bari, domin wanda yake tsoron Allah, Allah zai ɗauki nauyin kiyaye shi, ba zai bar shi zuwa ga wani ba. Na uku ya ce ka yi haƙuri akan ƙiyayyarsa, kada ka yaƙe shi kuma kada ka kai ƙararsa, kuma kada ma ka zantawa da ranka cewa kana son ka samu dama karama, domin ba a taɓa taimakon wanda ake wa hassada ba akan maƙiyinsa fiye da ya manta da shi, kawai kai ta harkokinka, shi ya ta shan azabarsa, kai kana harkarka. Na huɗu, ka dogara ga Allah. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya wadatar da shi, domin tawakkuli shine mafi ƙarfin sababi da yake tunkuɗewa bawa abin da ya fi ƙarfinsa ko ba zai iya ba. Na biyar ya ce ka karkaɗa zuciyarka ga barin shagala da tunani a kansa, wato ya zama cewa kai ta kanka kawai kake abin da ya dame ka kake yi. Sannan na shida ya ce ka fuskanci Allah subhanahu wata'ala, ka tsarkake ibada ga Allah, ka sanya abin da Allah yake so yadda da shi, ka koma zuwa ga Allah cikin tunaninka da komai, cewa wannan abin da Allah ya baka ake maka hassada, kada Allah ya sa ba rabanka na lahira ma kake cinyewa ba. Kaga farin ciki mai hassadan kenan. Sannan ya ce na bakwai, ka tsarkake tuba zuwa ga Allah ta'ala daga zunubai, domin yana da cikin abin da zai jawo ɗin makiya su ƙara samun nasara a kanka. Na takwas ya ce ka dinga yawan sadaka da kyautatawa mutane daidai gwargwado, domin hassada maganin musifa ce. Sannan na tara ya ce shi da mafi girman abin, shi ne mafi wahala, shi da kuma mafi wato shi ne ka tunkuɗe wutar mai maka hasada ta hanyar kyautata masa. In aka ce wane yana maka hasada, an ka samu ba shi. Sannan ya ce na goma wanda ya haɗa waɗannan gabaki ɗaya shine tauhidi da imani da Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ya bugo ba ma ji. Jama'a kun je dai abin da muke tattauna a kai yau shine illoli da matsaloli na wani babban ciwo da yake damunmu, shine hasada. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum. Ina wuni malam?
Kina lafiya? Lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Kin ji abin da muke tattaunawa?
Ya aiki? Eh, muna tare da ku yanzu.
To ya zaki ce game da hasada? Kina hasada ko ana miki ko ba kya yi ba a miki?
Muna fata za a mana kuma ba ma yi.
To Allah ya sa haka.
Amin.
To wace shawara zaki ba masu wace shawara zaki ba masu yi wa mutane hasada?
A ba mu sa'a da za mu saboda darajar da wannan. Shawara ta shine kowa zai ji tsoron Allah ya kiyaye.
To wannan shawara.
Hasada ba abu ne mai kyau ba, gashi na malamai suna faɗa mana.
To Allah ya raba mu da hasada.
Amin amin, mun gode, Allah saka da alheri.
To mun gode. Daga ina kike?
Siddiƙa daga Kaduna.
To daga Kaduna ne Siddiƙa?
Eh.
To mun gode. To Siddiƙa daga Kaduna tace tana fatan dai ita ba ta yi, kuma tana fatan ma ba a mata.
Sannan kuma tana nasiha ga masu hasada su ji tsoron Allah tun da gashi ana ta faɗakarwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da haka kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana lafiya?
Launi.
Lafiya lau. Daga ina kake?
Daga Adamawa.
Wake daga Adama. Ka ji muna magana kan illolin hassada?
Eh, na ji sosai.
To ya kai yaya, to me zaka ce?
Abinda zan ce, Allah ya muna tsari daga hasada.
Eh, amin amin.
Allah ya shirya mu duka.
Eh, amin.
Hasada.
Amin amin amin. Ya sunanka?
Nan fatan alheri.
Sunan Kabiru daga Adamawa ko? To mun gode, Kabiru.
Okay, to.
Allah sa wannan nasiha da kai da addu'a da kai, Allah ya sa ta zama ta karɓu, kuma Allah ya sa mu ga tasirinta.
Amiya.
To, Kabiru daga Adamawa shi kuma yana magana akan cewa Allah ya raba mu da hasada. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kana lafiya?
Lafiya lau, malam.
Waye daga ina?
Yahaya ne daga garin Malam.
Ok, Yahaya daga garin Malam. Kaji muna magana akan illolin hassada da hatsarin hassada da kuma abubuwan da suke. To ya me zaka ce?
Ni dai fata na dai Allah ya shirye masu yi.
Ya shiri masu hassada ko?
Eh, mu kuma ba ma yi, ba a mana.
A yo, ya zaka gane ba a yi ma a karama kalla? Kai dai zaka iya cewa ba ka yi, saboda in ba kai ba ka yi, kaga kai ba abu mutane bai Yawwa, amma wani ba za ka sani ko ana maka ko ba a yi maka ba, tunda wanda zai maka ai ba taraka zai ce ina maka hasada ba.
Gaskiya ni ba na yi. Masu yi, Allah ya shirye su.
Yawwa, abin da za kenan. Mu Allah ya tsare mu kada mu yi.
Yawwa.
Kuma Allah ya tsare ko masu yi mana kasi nasara a kanmu.
Haka ne, malam.
To mun gode daga garin Malam. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da haka, malam.
Lafiya lau, alhamdulillah. Wace ce daga ina?
Zainab daga Biyu.
Daga Jos?
Daga Biyu, Borno.
Biyu, ok, daga Biyu Borno. To Zainab, kin ji muna magana kan illolin hassada da kuma hatsarin hassada a cikin al'umma da yadda ta mai da mu baya. Kowa baya son dan uwansa da alheri. To me zaki ce?
Muna roƙon Allah Ubangiji ya cire mu kowa hasada da cuta ne.
To insha Allah Zainab, mun gode. Ki wannan addu'a da kika yi, Allah ya raba mu da hassada, Allah kuma ya cire mana hassada a ranmu, ya sa duk abin da Allah ya hukunta mu karɓa. To mun gode, Zainab. To kun ji Zainab daga Biyu Borno State, ita kuma tana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu, wace ce daga ina?
Halima ce daga Jos.
Halima daga Jos.
Eh.
To Halima, kin ji ana magana yau akan illolin hassada da kuma an bayyana hassada cewa shi da baka so ka ga dan uwanka Allah ya masa wani alheri ko wata ni'ima ko wani ci gaba, sai ka dinga jin ciwo a ranka, kana fatan ina ma wata musifa ta same shi ya rasa abin.
To malam, muna addu'a Allah ya tsare mu daga yi ma 'yan uwan mu hasada.
To amin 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 amin.
Kuma waɗanda suke yi, muna fata Allah ya shirye su.
To amin amin, wannan addu'a ce mai kyau. Mu kada mu yi, kuma masu yi Allah ya tsare su ya shirye su. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ana ji dai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah shiga ta malam.
Sannu, kana lafiya?
Ya haƙuri, ya hidimomi.
Alhamdulillahi. Yau a cikin shirinmu muna tattaunawa akan hassada mugun ciwo.
Na'am.
Yadda ta dabaibaye mu a kasuwanci, a sana'a, a malanta, a siyasa, a aikin gwamnati, a boko, a ko'ina hassada tana nan. Kowa baya so ya ga ɗan uwansa ya ci gaba ko ya samu ko ya ɗaukaka ko ya samu ci gaba. Muna ta yi wa sarki ya hana dawa tsayuwa, muna ta fille kafar juna. To wace shawara za ka ba mu gaba ɗaya mu cewa mu ya zami da wannan ciwon da yake damu mu?
Abin da ke shawara ta akar makallahu. Da masu hasada, da masu son su yi hasada, da mu da muke sauraron ku da kuke faɗakarwa. Ya Allah ta'ala shiga ganar da mu waɗanda kuma suka ga waɗanda ba su gane.
To amin amin.
Waɗanda suka kuma gane, Allah ta'ala su ba su haƙurin rashin yin ta.
Amin amin. Wannan addu'a taka ta yi kyau.
Masu yin ta kuma Na'am, masu yin ta kuma Allah shirye da su.
Daga ina kake?
A Katsina.
Ok, da Katsina kake?
Eh, da Katsina.
To mun gode, ko muna addu'a Allah Salisu Mai Kama, ko muna addu'a wannan hali da muka shiga na rashin tsaro a wasu yankuna namu, Katsina da sauran gurare, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya.
Sunana Salisu Mai Kama. Daraja Alkur'ani, Allah shi ba mu gudunmawa ya tsare mu.
Waɗannan fitintunu kuma duk Allah ya gusan mana da su.
Amin, albarkar
To mun gode, mun gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kana lafiya?
Wa alaikum salam. Lafiya lau malam, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Waye daga ina?
Daga Jos ne, Malam Muhammadu Awwal.
Malam Muhammadu Awwal, ya mutanen Jos?
A lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Yau shirin namu na addini da rayuwa mun duba hassada da irin ɓarnar da take yi a cikin al'umma.
Na'am.
Kowa ya ƙulla wani abu a ransa sai wanda Allah ya tsare, a kowace sana'a, a siyasa, a malanta, a ilimi, a kasuwanci, a sana'a, zamantakewa, a gida ɗaya, a ciki ɗaya ma.
Na'am.
Wani sai ga Allah ya jarabce su, kowa baya so ya ga ɗan uwansa ya samu wata ɗaukaka, sai kaga yana tai masa zagon ƙasa, ya ga abin ya lalace.
Gaskiya ne.
Wasu sun riƙe fayil ɗin wasu, sun hana su su je su yi karatu su ci gaba. Wasu sun cancanci a ba su mukamai, an hana su. Wasu sun cancanci a ciyar da su gaba, an hana su. Wasu sun cancanci wasu damammaki ko su tafi karatu ko Allah ya musu baiwa, an hana su. Kowa baya son ya ga wani ya kamo shi ko ya wuce shi. To irin wannan ciwon da mafi yawan muka fafaɗa a ciki, me kai shawararka?
Eh, shawara ta sai mu duk
To wannan layin sai ya yanke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Lafiya jama'a, ƙoƙari.
Alhamdulillah. Waye daga ina?
Oh, ina kiran malami ne.
Eh, ina jin ka, nace daga ina?
Ayya, assalamu alaikum. Eh, daga Jalingo ne.
Ok, daga Jalingo kake?
Eh, Jalingo, Taraba State, Katsina, Taraba State.
To Jaɓama za a ce ko me? Ko Yalli Jam ko Wali Jam?
Eh, na'am, duka dai malam.
Duka ko? To Allah ya sa alheri.
Amin, amin.
To muna magana yau akan illolin da hassada yake wa al'umma, da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ciwo ne da ya sa al'umman baya ta shiga wahala. Mu ma yau gashi hassadan nan ta shigo cikin mu. Ta shiga malamai, ta shiga 'yan siyasa, ta shiga 'yan kasuwa, ta shiga ma'aikata, ta shiga mata, ta shiga gida ɗaya ciki ɗaya ma.
Na'am.
Wata ran sai ka ga hassada ta shiga. To shi da muke ga wace hanya za mu bi a rage wannan ciwon na hassada, wanda in akwai shi kowa baya son ɗan uwansa. Ƙyashi ya yi yawa, hassada ta yi yawa, ƙeta ta yi yawa, mugunta ta yi yawa. Wannan kaɗai ya isa ya sa mu samu kan macin halin da muke ciki.
Na'am, haka ne malam.
To me zaka ce?
Shawara na malam, na'am. Eh, kamar yadda kake kira kamar a talabijin haka nan. Eh, ni ina son dala dan sa a bawa malamai shawarwari akan su riƙa faɗaɗa irin wannan tunatarwa din kamar a TV. Misalin kamar yadda aka faɗakar yanzu, miliyoyin mutane za su faɗakanta sosai a fahimta kuma a amfana da shi.
To yanzu haka ana sawa kai tsaye a Africa TV, kuma Africa TV suna maimaita wannan shirin kuma suna yanko shi haka suna sassawa.
Na'am, haka ne.
Eh, so in kana sauraron Africa TV za ka yi ta ganin wannan shirin insha Allah.
Na'am.
Kuma duk ranar Alhamis daidai irin wannan lokacin muna ɗaukan topic irin wannan mu faɗaɗa shi akan wani abu da yake damun mu, wanda ya kamata mu bari ko wanda ya kamata mu yi.
Na'am.
To mun gode ƙwarai.
Madalla, Allah ya saka da
Amin, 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 amin. To dole a nan za mu tsaya. Mun samu kira daga Katsina, daga Kaduna, daga Jos, daga Maiduguri, daga Adamawa da kuma nan Kano. Shi ne da muka samu kira, kuma nan za mu tsaya saboda lokacin da muka ɗibawa wannan shiri namu na addini da rayuwa, wanda muke gabatar da shi duk ranar Alhamis daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30. Muna fata Wannan ciwo da muka yi magana a kai yau, hassada da illolin da ke cikinsa, Allah ya tsare mu. Allah ya sa kan mu yi, kuma kada Allah ya ba wasu su yi mana, in ma sun mana kada Allah ya ba su nasara. Da Allah ya kawo wa Najeriya zaman lafiya. Shugabanninmu da suke kan mulki kowace kujera, Allah ta'ala ya datar da su, ya musu muwafaƙa, ya sa su zama sun yi abin da zai amfane mu. Sannan kuma Allah ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya da lafiya. Fitintunu na ciki da na waje Allah ya gusa mana da su. Allah ya kawo mana alkhairi, ya kawo mana albarka, ya kawo mana haɗin kai da fahimtar juna. Allah kuma ya kawo mana da rigingimu da kashe-kashe da zubar da jini da talauci da fatara da rigingimu da tashin hankali, duk Allah ya gusa mana da su. Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.